Bismillahirrahmanirrahim. Tantiriya a gidan yari. Babi na 8. Naila tana fitowa Hajiya ta gwada ta tafa mata tana dariya. Naila ta ce, "Daga yau sunana Jamilu, kar ki manta fa Jamilu nake." Tafiya suka yi sai tasha. Naila har suka ƙarasa tasha bata yi wa Hajiya ta takwas magana ko sau ɗaya ba. Ta fito daga Napep tana wulwula sandarta tana wasa da ita, da gani ta ƙware da wasa da sanda. Salo-salo take wulwula sandar. Kafin ka ce me duk ta jajja 'yan kallo an taru ana kallon ta, ana ta dariya. Zaton kowa namiji ne. Sai da ta gaji ta daina lokacin sun samu motar su mai kyau. Aka sa musu kayan su suka shiga mota. Sandarta aka ce ta kawo a sata a bayan mota. Ta ce a radi ban badawa. Ai sai na ji kamar na yi wata mummunar mantuwa ba da ni ba. Ana fara tafiya Naila ta yi barci har aka je bata san an je ba. Sai da za su sauka tasha sai ta tuna ashe fa Abuja za su. Hajiya ta gwada ta sauka ta fito musu da kayan su. Sannan Naila ta fita ita ma ta je ta ce garin ƙamshi iri-iri. Sai mun je gidan ma za ki gani tun ba ma gidan sojojin ba. Naila ta ce yanzu mene next? Taxi suka shiga ta kai su katafariyar unguwar gidan Momi ta nufa direct saboda sun fi ɗasawa ta ɗan fi sauƙin kai. Hajiya ta gwada tana buga gate, mai gadi ya leƙo ya ganta. Ya santa nan take ya buɗe ƙofa yana washe baki. Suka shiga suka ce a sabon ɗan aiki aka kawo mana ne? Suna kallon Naila Jamilu. Naila ta ce wuce nan yaro, ni da nake da shanu na fi ƙarfin aikatau. Shiru suka yi ta gwada tiryan tiryan ta kai su har falon Hajiya. Suna shiga suka same ta zaune a kujera. Ta kafa tulun shisha a falon tana faman zuƙa, tana fesa hayaƙin waje. Naila ta zaro ido ta ce, Naila ta zaro ido tare da furta, kaga dattijuwar banza. Ke inna ki ji tsoron Allah. Tsufai tsufai ai idan lokacin ka ya wuce to ya wuce. Ko ƙara'i kike yi ne? Hajiya ta gwada ce ta kai ta ce kai Jamilu dalla rufe mana baki. Momi ko ta tasu bata yi ba. Bata san ma Allah ya yi mutane a wajen ba. A haka ita ce mai sauƙin kai. Ta gwada ta faɗi a gabanta tare da miƙa gaisuwa kamar ta ga sarauniya. Ta ce ranki ya daɗe, ajiyar da na kawo miki, ajiyar ɗana na kawo miki, ɗan ƙawata ce, don Allah ki bashi ɗakin zama ya zauna kafin na je na dawo. Naila ta buɗe baki mamaki ya kama ta. Za ta yi magana ta gwada ta ce kar ki ce komai Jamilu. Kar ka ce komai Jamilu, za mu raba gari. Momi tana ta bulbula wa huhunta shisha. Ta ce okay fine, bar shi ki je. Ta ce godiya nake uwar ɗakina. Kuɗi a zube a gefen Momi ta irgo wasu ta miƙa ta gwadas. Ta ce ya mutan ƙauye? Ta gwadas ta furta na je ƙauyen waccan satin kuwa suka ce a gaishe ku. Hannu ta ɗaga mata ta ce ya isa, tashi ki tafi. Ko kallon Naila ba ta yi ba. Naila tana kallon ta gwadas. Ta ce kai Jamilu ka zauna a nan zan je na dawo. Naila ta taɓe baki ta ce to tare da cakewa a jikin sandarta. Ta yi wata tsaiwa akan sandarta yadda Fulani ke yi. Momi 'yan aiki ta kira ta ce gashi nan ku kai shi masauki, ku ba shi abinci ya ƙoshi, a nuna masa komai. Naila dai tana kallon ikon Allah. Mai aikin ce ta ce mu je ko fat ɗin maza na nuna mata. Sannan ta kawo mata abinci ta nuna mata toilet a cikin ɗakin sannan ta fice. Naila ta ci ta ƙoshi ta yi wanka ta kulle ƙofar da ke sannan ta canja kayanta na mata. Doguwar riga mara nauyi ta material tare da saka hijab. Ta gabatar da sallolin da ke binta ta yi addu'a. Da ake binta ta yi addu'a. Bayan ta yi sallar isha ta kwanta bacci da ke dare ya yi. Bata farka ba sai washe gari da safe bayan ta yi sallar asuba. Take ta koma bacci tana sharara uban bacci har 11 a.m. Sannan yunwa ta ishe ta. Wanka ta yi ta sake nannaɗe ƙirjinta ta manne da salatif ta maida kayanta na maza wanda ta zo da su a jikinta. Kayan matan kuma cikin inda ake ajiye kaya a ɗakin sif nan ta buɗe ta ɓoye su a ciki saboda kar a kama ta. Sai da ta bar kayan maza kala ɗaya kacal da magungunanta na siyarwa na gargajiya duk suna cikin jakarta. Ta nufi fat ɗin Momi ta zo shiga kenan ta ji suna faɗa da mijinta. Mijinta Aliyu ya ce wallahi aure babu fashi sai na yi shi, ni kuma baka isa ka ƙara aure ba sai dai idan bana raye ko baka raye. Kai zan iya kisan kai, zan iya kashe ka na kashe kaina wallahi. In dai ka ƙara auren nan sai ka ga ba daidai ba, za ka san wa ka aura. Ba abin da kika isa.
Ba abin da kika isa ki yi, ƙaramar 'yar iska. Ta ce, to mu zuba mu gani waye zai yi ƙasa. Ya ce, mu zuba. Ya fito a fusace ya kusa ya ci karo da Naila. Ta ce cikin muryar maza, sannu, ka yi haƙuri, ina kwana. Hannu kawai ya ɗaga mata ya wuce abinsa. Da ke gidan ko maza ma free no enter ne. Falon ta shiga da sallama ta samu Momi ta zube a ƙasa tare da kifa kanta a saman kujera tana rusa uban kuka. Naila ta ce, akan kishiyar wallahi kin ba da mata. Ai ko ni Jamilu da a ce mace ce ni to ba zan yi haka ba. Baki haɗu ba. Momi kishi na cinta ta manta ma yaro ne Jamilu. Sai ta ce, ba za ka gane ba. Wallahi wallahi tunda na aure shi bai fi a ƙirga ba muke saduwa aure, ba shi da lafiya. Ban taɓa haihuwa ba, duk na yi haƙuri da shi na zauna haka shine zai min kishiya. Naila kamar babba ta ce, share hawayenki, waraka ta zo miki. Allah ne ya kawo miki magani har gida insha Allah. Daga yau sai kin ce hallare ta ishe ki. Nan ɗan nan menene hallare? Naila ta ce, abar da kike kuka a kanta. Naila ta ci gaba, yanzu ni kin ganni saboda sanin kan aikina ba kalar da ban sani ba. Ke me ya kai ki auren gajere? Irin tasu fa shape ɗin kuɓewa gare su. Kin san okoro? Kuɓewar miya banda mai ƙahon barewa. Kin san a kuɓewa ma akwai doguwa, to ba kalar doguwa ba. Yar gujib ɗin ita ce irin ta mijinki. Ina ganin sa na san tasa ba fol ba ce. Ni fa muna haɗa ido da namiji kawai nake ganin sa ko ta ina. Har da tafa hannu ta ce, duk wani ɗan uwana namiji da zigidir nake ganin sa. Mummy ta ce, wallahi ɗan nan ta mai gidana haka take kuɓewa sak. A na faɗa miki ai muna yin clashing da shi na hango shi. Mummy ta ce, Allah da baiwa yake. Naila ta ce, a daji na girma, ni a nan fagen na ƙware. Ai gado na yi a wajen kakana tun na 15 baya da suka shuɗe sana'ar ce. Ba wanda ya gado a kaf dangin mu sai ni nan Jamilu. Ina ba da magani idan ta kama ma dole sai na gani to sai na ganta. Na yi mata aiki da kaina da hannuna. Hajiya ta saki baki tana kallon Jamilu. Naila ta ce, eh fa idan ta kama to sai kalle ta. Ta nuna idonta da hannu ta ce, akwai wani sirri a idona. Ina kallon ta lalurar da ke wajen za ta fito saboda ta ga abin da ta gani a cikin idona. Ta ce, ina so na baki magani ki yarda da Allah. Ba ni zan warkar da shi ba, Allah ne. Amma idan ya zama sila sai ki ga an dace. Mummy ta ce, kawo na gani. Akan sana'a ta kice sai na kawo kin gani ma? In kina so sadaka zan baki. In ba kya so ki bar min abina. Wannan maganin da kin san aikinsa da ko miliyan na ce siya zaki yi. Fita Naila ta yi ta buɗe jakarta ta kwaso su ga su nan a ƙulle a leda ɗan mitsil-mitsil. Gari ne green da wani red. Ta kawo wa Momi ta ce, gashi wannan kala biyu ne. Ɗan girki zaki masa shi daidai cikinsa ki juye masa ki tabbatar ya cinye tas. Shikenan daga lokacin ki tafi bedroom. Ranar kika yi wasa sai an kai ki asibiti an miki ninki. Momi dai ba don ta yadda ba ta karɓa. Naila ta ce, to ai kunya kun yi faɗa ta ya zai ci girkin ki yau? Ta ce, kiransa zan yi na bashi haƙuri. Kina tunanin haka zai sa ya yarda da ke? Ai zai yi tunanin da wata a ƙasa. Wai ya kike haka ne? Kin fa haife ni duk da ni namiji ne amma baki da wayo. Momi ta kalli Naila da sauri. Wannan gatsali da yaron yake yi sai ka ce ɗan tasba, babu mutunci a harkar su. Naila ta ce, ki jira shi ya sauko da kansa sannan ki ɗan bashi haƙuri sama-sama sannan ki sa masa, amma da wuri haka ai sai ya raina ki. Ni fa da a ce mace ce ba ɗan iskan namijin da zan wa biyayya. Ni mamaki ma kuke bani da kuke nacewa mutum haba. Momi ta saki baki ta ce, ikon Allah, kai ni fa na haifi 'ya'yanka ma yayanka ma ko yayarka ta biyu bare kai. Ka kula kana gidana ina taimaka maka da abinci kana faɗa min magana ba ladabi. Naila ta kalle ta ce, ba ni maganin na bar miki gidanki. Ni haka nake, ina da kirki ina da zafi kaina da ƙwari idan na burkice Momi sama ta haura abinta. Naila ta baje a kujera kamar gidan ubanta har da kiran 'yan aiki. Wata ta zo a ciki ta ce, zubo min abinci ki haɗo da hantar kifi. 'Yar aiki ta ce, babu hantar kifi. Ta ce, to hantar kaza fa? Babu ita ma. Zoɓo? Babu hantar zoɓo. Naila ta ce, shi ma kaman zoɓo abin banza. Ta ce eh. Ta ce, to ɗan maraƙi? Aka ce babu. Ta ce, ta rago fa? 'Yar aiki ta ce sai ta sa gaskiya. Naila ta ce, bana cin naman sa saboda ai cin amana na yi. Shanu dabbobinmu kawai saboda cin amana na ci naman su ba da ni ba. 'Yar aiki ta ce, sai ka ce mai bautar saniya.
A'a, daga Indiya nake, Naila ta furta da muryar maza. Me zan kawo yanzu? Na san ma babu koko, kawo min abin da kuka dafa banda shayi. Naila dai tana gida har kwana 3 suna shiri da Momi saboda maganin da Naila ta bata, kuma mijinta ya fara saukowa, sun ma kusa shiryawa gaba ɗaya, shi yasa yau Momi za ta masa girki da magani. Ta ci gyaran jiki sosai, za a angwance yau. Wankan da ta ɗauka ma na musamman ne. Naila tana kallon ta sai shanawa take a gidan masu hannu da shuni. Har yanzu kuma bata ga wani namiji ya zo gidan ba. Basu je gidan sojojin ba. Ta dai kira Muhsin ta faɗa masa komai normal. Momi ɗan faten wake da doya ta yi ma Alhajinta, ya ji kifi. Yana son kifi iya cikinsa, yanda Naila ta ce haka ta yi. Fat ɗinsa ta nufa ta kai masa, ya ce zo Halima. Ta koma za ta zauna ya jawo ta jikinsa ya ce hali dubu tawa ko ke fa, ai gwara da kika haƙura na yi auren, mene a ciki, ke ce fa ta gaban goshi, wallahi ba wacce zan so sama da ke a duniya. Momi ta ce uhum, ta ƙaƙalo murmushin dole ta yi. Dai ta ce ci abincinka ko na baka a baki. Ya ce da zafi da zan fi son hakan. Ta ɗauki spoon ta fara bashi a hankali yana ci har ya kusa cinyewa bai sani ba saboda daɗi. Sai da ya cinye tas sannan ya sha ruwa sosai. Har zai kwanta ya ce na ji na gaji ne, sai ya ɗauki carbinsa yana tasbihi ya kwanta a saman bed ɗinsa. Momi ta kwashe kwanukan tas ta fice ta wanke ƙal ta adana, sannan ta koma wajen mai gidanta. Carbin ta samu ya jefo sa ƙasa, tana zuwa ta ɗaga hannunsa ta ji ya saki alamar ya mutu, rai ya yi halinsa. Murmushi ta sake ta ce akan ka min kishiya, wallahi gwara ka sheƙa can, kai ka isa mutumin banza butulu. Kuma dole group na kamfanin naku su ijiye miliyan 10 in sha bushashata. Hannu ta ɗora a kai da kururuwa ta fito tana ihu tana baƙo ya kashe min miji. Magani ya bani na ƙarfin maza, ashe guba ya bani. Momi ta zindima waje ta tara mutane ta kirawo maƙwabta. Ta hau kiraye-kiraye na 'yan uwa da abokan arziki, sannan ta kira police suka ɗungumo gidan. Gida ya cika maƙil, har Hajiya ta Gwadas ta kira a waya ta taho hankali tashi. Domin ita har ga Allah burinta ta samu shiga a cikin masu kuɗin danginsu ta dinga samun kuɗaɗe. Shi yasa ta kawo Naila ko za ta saba da su ta samu saurayi a cikin 'yan gidan, tunda suna yawan zuwa gidan, sannan ta san wata rana Momi za ta iya tafiya da ita a cikin dangi, kuma sai suka canja su gwada maganin ko Momi za ta dace mijinta ya warke ta haihu. Naila bata gane batu ba sai da Momi ta shaƙe ta tare da kifa mata mari, tana jijjiga ta tana cewa matsiyaciya, ashe maganin kisa kika bani kika kashe min mijina. Ta dinga zabgawa Naila mari. Naila zuciya ta ciyo ta ɗauki sandanta ta buga Momi iya ƙarfinta a kanta, nan ma Momi da sharri ta sulale ta fara suman ƙarya farfar. Naila ta jefar da sandar ta haye ruwan cikin Momi ta dinga rama marinta. Momi duk ta shanye marin nan wai bata sani ba suma take. Naila ta ɗaga hannaye sama ta ce a tafi da ni da hujja, Allah shine shaidata. Wacce bata san alkhairi ba butulu. Da a ce baki sa masa guba ba, maganin da na baki kika saka masa, wallahi da aurenki ya daidaita. Maybe ma ke da kishiya shikenan, wataƙil ma ki hutu. Wataƙil ma ki haihu kin wa kanki. Ta ciro takalminta ta buga Momi a baki, baki ya fashe, amma duk Momi wai suma take bata sani ba, bata jin komai. Mutane kafin ka ce mai gida ya cika dam, ko ina manya maza da mata, ga dangi ta ko ina suna ta fakin motoci ta ɓangaren mata da maza. Da ƙyar aka ɓamɓare Naila daga kan Momi, kuka ta saki ta je ta shaƙi Hajiya ta Gwadas ta ce Allah ya isa da kika kawo ni nan. Duk kafin ka ce sojoji ta ko'ina a gida, matasan samari haɗaɗɗu suna ta dira, dangi a tsakiya aka saka Naila, duk an zagaye ta ana kallon ta. Mutane har sun fito da yawa, ba wanda ya gane mace ce. Misam ne ya ɗaga bindiga ya ce wallahi duk wanda ya ɗaukar mana hoto sai na harbe shi. Ai kowa a tsorace ya ƙasa da waya, wasu ma jiki na rawa suka kashe wayar. Momi dai tana can mata suna ta yayyafa mata ruwa, da ta farfaɗo ta ce wayyo mijina, sai ta yi farlu da ido sai suman ƙarya. Suna ta fama sai da ƙyar ganin za a gane ta, sannan ta farfaɗo gaba ɗaya ta kurma uban ihu, ta faɗo cikin mutane da gudu ta isa inda Naila take, ta kai hannu za ta shaƙi Naila. Lokacin Naila zuciya ta ci ƙarfinta, hannunta ta riƙe gam iya ƙarfinta ta lanƙwasa wa Momi yatsu. Ƙara da ihu Momi ta tsala ta ce a dake ka a hana ka kuka, ga mari ga tsinka jaka. Ta sake kai ɗaya hannun Laila kamar ɗan biri, ta yi tsalle ta ɗane Momi ta shaƙe Momi. Misam a ransa ya ce tunda yaron can yake faɗa haka yana da ƙamshin gaskiya, ya kamata a yi bincike mai tsanani. Momi ta ƙwace kanta da ƙyar ta ce namiji ya rungume ni Kuna kallo, wayyo. Naila hawaye baya tsayawa a kumatunta. Ta ga dai maza manya sun shiga fat ɗin Alhaji Aliyu ana masa sutura. Da kanta ta taka gaban police da suka shigo, ta miƙa musu hannayenta biyu. Ta ce cikin Turanci, "Ku tafi da ni mu je. Na san Allah zai fitar da ni." Sai lokacin kowa ya yi mamakin jin Turancinsa. Ba kowa ne ma ya iya irin nasa ba, don kuwa Naila ta iya Turanci ba ƙarya. 'Yan sanda suka saka mata sarƙa a hannu, ta shigo mota da sauri domin kallon da ake mata. Gwara ta shiga motar ta ji sauƙi. Tsoro take ji kar a gano mace ce, shine damuwarta kawai. Suka ce ai kuwa duk mutanen da ke gidan abin ya faru an tafi da su har Momi. Ta gwada sai ta ma kuka take domin ita ce ta jawo Naila wannan masifar. Haka ta riƙa tsalle ta ce, "Ni ma a tafi da ni." Sai masu gadi su ma an tafi da su. Momi tana an kashe min masoyi ta shiga motar 'yan sanda aka tafi da su. Sai 'yan uwa a gidan suna zaman makoki. Aka masa sutura aka kai shi makwancinsa. Aka ci gaba da zaman makoki. Wayoyin Ashraf Spark sun ƙi samuwa. Dama haka yake, ya tafi waje ba zai kira kowa ba. Da yawa ko namba ɗinsa ta Najeriya wasu ba su da ita. Ko ka kira ma sai ya ga dama zai ɗauka. Sai Kamal aka sanarwa ya sanar masa. Ya ce shi ma bai kira shi ba. Dadi ya ce, "To idan ya neme ka, ka faɗa masa tunda shi ba shi da hankali." Da ke da yawan sojoji ne, wasunsu duk ba su ji wani jin abin sosai ba. Sun saba ganin mutuwa da kisa da cases daban-daban.